Duk da ɗimbin hare-haren da dakarun sojojin Amurka suka ƙaddamar a ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya tsawon shekaru da dama, akwai wata ƙasa guda ɗaya kacal da ta zama tamkar wani kurman dutse wanda ya ƙi motsawa ko da kuwa an fuskanci mahaukaciyar guguwar yaƙi ko sauye-sauyen gwamnati. Tun daga hare-haren da jiragen yaƙin Amurka suka kai ƙasar Libya a shekarar 1986 zuwa gagarumar mamayar da dakarun Amurka suka yi wa ƙasar Iraki a shekara ta 2002, da kuma irin kutsen da dakarun ƙawance ƙarƙashin jagorancin Washington suka yi wa ƙasar Siriya a shekara ta 2014, da yadda tsarin taswirar yankin ya sha sauye-sauye a hannun ƙasashen yamma, ƙasar Iran ta ci gaba da zama wata kakar gida wanda dakarun ƙasashen waje suka kasa samun galaba a kanta ko taɓa ginshikinta. Har zuwa wannan lokaci da muke ciki, masu fashin baƙi a fannin soji da siyasa a biranen Washington da Tel Aviv suna fafutukar gano wata kafa ko wani rauni da za su iya amfani da shi domin karya lagon wannan ƙasa. Sai dai kuma abin da tarihi da kuma tsarin halittar ƙasar suka nuna shine wannan aiki ba zai taɓa zama mai sauƙi ba ga dukkanin ƙasar da ta yi ƙoƙarin kwatantawa. Idan muka leƙa kundin tarihi domin fahimtar yadda al'amura suka kasance, za mu ga cewa kusan tsawon shekaru 600 kenan iyakokin ƙasar Iran ba su samu wani gagarumin sauyi ba, wanda wannan kiyaye iyakoki da wanzuwar taswirar ƙasa wani gagarumin al'amari ne da ke wuyar misaltawa a cikin yankin da ya fi ko'ina fama da tashe-tashen hankula. A tsawon waɗannan karnoni, ƙasar Iran ta fuskanci ƙalubale daban-daban da kuma yaƙe-yaƙe da ƙasashe masu ƙarfin gaske. Ta fuskanci dauloli masu ƙarfi irin Rumawa da kuma daular Turkiya, wato daular Usmaniyya. Sannan ta fuskanci dauloli na zamani irin daular Rasha, wato Tarayyar Soviet, da kuma daular Burtaniya. Sai dai amma duk da wannan gagarumin matsin lamba daga dukkan ɓangarori da kuma lokuta daban-daban, Iran ta yi nasarar wanzar da kanta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta wanda ta kiyaye ikonta na tsawon waɗannan karnoni. Ƙasar ta ci gaba da kasancewa ba tare da an raba ta ko kuma an haɗe ta a cikin wata daula mai ƙarfi ba, wanda tsayuwarta a tsakiyar waɗannan masifu ya ba ta wani kwarjini na daban wanda ke sanya ƙawaye da abokan gaba yin nazari a kanta ko da yaushe. Wanda wannan yanayi na tsayin daka ya haifar da muhimman tambayoyi a zukatan masu bincike. Menene asirin wannan ƙarfi na juriyar mutanen Iran? Shin ƙarfin soja ne ya bata wannan kariya tun fil azal, ko wani abu ne daban wanda bai shafi makamai ba? Ta yaya ƙasa guda ɗaya za ta fuskanci matsin lamba daga manyan ƙasashen duniya da kuma sauye-sauyen gwamnatoci a ƙasashen da ke makwabtanta, amma ta ci gaba da tsayawa tsayin daka ba tare da rushewa ba? A mahangar ƙwararru a kan harkokin tsaro da nazarin taswirar duniya, amsar waɗannan tambayoyi ba ta ta'allaka ga makamai ko yawan dakarun soji ba kawai. Babban makamin da ƙasar ke takama da shi shine matsayinta a taswirar duniya da kuma irin halittar ƙasar, wanda hakan ya zama wata garkuwa wanda ta hana dukkan manyan ƙasashen duniya farmata. Idan za mu yi amfani da kalma ɗaya tak wajen siffanta ƙasar Iran a fagen taswirar ƙasa, za mu iya cewa ƙasar tamkar wata gagarumar katangar ƙarfe ce ke zagaye da ita. Sannan wannan katanga ba mutum ba ne ya gina ta da tubali, kwarurruka ne da duwatsu da Allah ya halitta sama da miliyoyin shekaru. Ƙasar Iran a kewaye take da silsilar manyan tsaunuka masu sarrafa hanyoyin shiga da fita daga mafi yawan ɓangarorinta, lamarin da ke mayar da duk wani yunƙuri na afka mata ta ƙasa wani mafarki mai matuƙar wuya ga duk wata rundunar soji komin yawanta da ƙarfinta. A fagen binciken kwakwaf na abubuwan da suka shafi tsarin tsaro da halittar ƙasar, za mu fara da kudancin ƙasar. A wannan yanki akwai mashahuran tsaunukan Zagros da suka kai tsawon ɗaruruwan kilomita, wanda wannan silsilar tsaunukan ita ce wanda tafi kowanne tsayi da faɗi a yankin, kuma ta zama wata ƙatuwar katanga da ke toshe duk wani yunƙurin shiga ƙasar daga ɓangaren kudu. Daga ɓangaren yankin kudu maso yamma kuma, waɗannan tsaunuka suna fita ne daga yankin ƙasar Iraki, kuma suna ƙara tsayi girma da kuma tauri idan ka taho yankin arewa maso yamma. Sannan a wurin ne suka samar da wani yanayi mai matuƙar wahalar wucewa a kan iyakar ƙasar da kuma Turkiya. Kuma a duk inda babu tsaunuka, sai ka tarar da halittar ƙasar ta sake samar da wata garkuwa ta daban. Misali, a yankunan da kogin Tigris da kuma kogin Protein suka haɗu a ɓangaren kudu maso yamma, akwai manyan fadamomi masu nisan gaske, wanda waɗannan fadamomi da gulabai suka zama wani ƙangin da ke hana manyan motoci da tankokin yaƙi motsawa yadda ya kamata. Hakan yasa ake musu kallon ramin kariya na ɗabi'a da suka kewaye tsohuwar daular. Idan kuma muka leƙa yankin arewa inda tekun Caspian da ƙasar Azerbaijan suke, za mu ci karo da silsilar tekun Elbrus, wanda su ma suka zama wata doguwar katanga mai raba ƙasar da wasu ƙasashen. A ɓangaren gabas kuma, duk da cewa tsaunukan da ke wurin ba su kai na sauran sassan girma ba, sun zagaye ƙasar kamar wasu ƙyallayen kariya da ke raba Iran da ƙasashen Afghanistan da kuma Pakistan. Daga wannan yanayi za mu iya fahimtar cewa ƙasar Iran ta lulluɓe kanta da jerin tsaunuka da manyan kwarurruka a kowanne lungu. Sai dai amma duk da wannan tsari da ke baiwa ƙasar kariya ta ɗabi'a, waɗannan duwatsun sukan zama wani shinge ga yunƙurin ƙasar na faɗaɗa ikonta a ƙasashen waje. A duk lokacin da ƙasar ta yi yunƙurin faɗaɗa ikonta zuwa yamma, takan ci karo da waɗannan wahalhalu na tsarin duwatsu da ya kewaye ƙasar gaba ɗaya. Wannan ne ya sa ƙwararru ke ganin cewa shi ne dalilin da ya sa Iran ta koma yin amfani da dabarun siyasa da tsaro daban-daban, kamar marawa ƙungiyoyi da ƙawayenta na ƙasashen waje baya, maimakon ƙaddamar da hare-haren soja na gaba da gaba. Wanda duka tana yin wannan ne domin ta ci gaba da kasancewa mai faɗi da kuma tasiri a yankin. Haka ma a tsakiyar ƙasar yanayin kwata-kwata bai canza ba. Maimakon korayen ciyayi ko filaye masu faɗi da ruwa, Iran tana ƙunshe da wasu manyan saharori guda biyu a tsakiyarta. Akwai Sahara ta Dasht-e Kavir da kuma Sahara ta Dasht-e Lut, wanda waɗannan sahara suna ɗaya daga cikin saharori mafi zafi da bushewa a faɗin duniya, lamarin da ya sa zama a cikinsu ya zama ba abu ba ne mai yiwuwa. Sakamakon haka, mafi yawan al'ummar Iran, waɗanda yawansu ya kusa mutane miliyan 90, suna zaune ne a gefen waɗannan tsaunuka ko kuma kwarurruka da ke kewaye da su. Wanda wannan yanayi na ƙasa, wanda ya haɗa da tsaunuka masu matuƙar tsayi, sahara mai zafin gaske da kuma nisan zango, shine ya mai da dukkan wani aikin soja wanda suke ƙoƙarin kutsowa cikin ƙasar wani abu mai cike da haɗari da tsada da zai tilasta kowace ƙasa janyewa tun kafin asara ta yi mata yawa. Sannan daga cikin muhimman al'amuran da suka kewaye ƙasar akwai batun gaɓar tekun mashigar Hormuz, wanda ya zama wani babban jigo ga Iran, wanda idan muka koma kan teku za mu ga cewa Iran tana riƙe da wani wuri mai matuƙar muhimmanci a duniya, wanda shine mashigar Hormuz. Kamar yadda kowa ya sani cewa mashigin Hormuz wata ƙofa ce mai tasiri ba wai ga ƙasashen Larabawa kaɗai ba, har ma ga tattalin arzikin duniya baki ɗaya. Sannan taswirar tekun Fasha yana nuna cewa babu wata ƙasa a yankin da ke da boda mai tsawo a jikin tekun Fasha kamar Iran. A gefe guda kuma akwai ƙasashen Larabawa irin su Iraki, Kuwait, Saudiya, Bahrain, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE da kuma Oman, waɗanda su ne suke da boda a kudancin tekun. Wanda wannan mashigi na Hormuz, wanda ya haɗa tekun Fasha da kuma tekun Larabawa, yana da gaɓar teku ta Iran ta arewa, yayin da ƙasar Oman kuma take riƙe da wani yanki a kudancin mashigin. Sannan tsarin yadda ƙasar ta Iran take a wannan gaɓar tekun yana ba ta wata gagarumar dama na sanya ido sosai akan dukkan zirga-zirgar ruwa a wannan yankin. Haka kuma ɓangaren Oman ya kasance mafi ƙanƙanta tare da yanayin tsaunuka masu tsawon gaske, wanda wannan ne dalilin da ya sa mashigin na Hormuz ya ci gaba da zama matattarar hankalin duniya da wata kafa mai haɗari ga harkokin kasuwancin makamashi. A cewar alƙaluman baya-bayan nan, kusan kashi 20% na dukkan man fetur ɗin da duniya ke amfani da shi na wucewa ne ta wannan mashigin. Bugu da ƙari, ɗumbin iskar gas da ake tacewa a ƙasar Qatar shi ma ta nan yake ratsawa domin zuwa sassa na duniya daban-daban. Don haka ya zama duk wani rikici ko tashin hankali ko kuma tartsatsin wuta a wannan yanki kai tsaye yana jefa kasuwannin duniya cikin wani gagarumin yanayi na tashin goron zabin farashin mai da kuma kayayyakin masarufi. Idan muka yi la'akari, za mu ga cewa tattalin arzikin duniya ya kai kimanin dala tiriliyan 120 a shekara ta 2025. Wannan ya sa toshe wannan mashigi na Hormuz ko dakatar da zirga-zirgar jiragen ruwa zai yi mummunan tasiri da kawo cikas ga sassa daban-daban na ayyukan tattalin arziki da ke dogaro da makamashi ko kuma cinikayya a faɗin duniya. Sannan ƙasar Iran tana da dogon zangon gaɓar teku idan aka kwatanta da sauran ƙasashen da ke yankin. Iyakar ƙasar gaba ɗaya ta kai kilomita 8,731. Daga cikin wannan, kimanin kilomita 2,815 duka gaɓar teku ce da ta raba tekun Caspian a arewa da kuma tekun Fasha a kudu. Wanda wannan yana nufin kusan kashi 32 cikin ɗari na iyakar Iran yana gaɓar teku ne. Sai dai a waɗannan iyakoki ma ba wai filaye ba ne masu faɗi kamar yadda aka sani a wasu sauran ƙasashen. A yammacin sassan tekun tsaunuka ne masu tsawon gaske da kuma tsawo a kwance har zuwa kusa da ruwan. Wanda bayanan sirri da dama sun nuna cewa ƙasar Iran ta yi amfani da wannan yanayi na tsaunuka ta gina manyan sansanonin tsaro da ma'adanai a cikin kogo waɗanda ke da wuyar gani daga sararin samaniya domin kariya daga kai harin jiragen sama. Wani ci gaba da ke da alaƙa ta kud da kud da wannan al'amura na tarihi da tsarin ƙasar shi ne batun bambancin al'umma da ƙabilu da ke rayuwa a cikin ƙasar ta Iran da kuma yadda wannan ya shafi tsaron ƙasar a lokutan yaƙi da suka shuɗe. Masana da yawa suna cewa bambancin ƙabilu wani muhimmin al'amari ne wajen fahimtar siyasar cikin gida ta Iran. Iran dai ba ƙasa ce wadda ƙabila ɗaya ta mamaye ta baki ɗaya ba. Akwai Farisawa wanda su ne masu rinjaye a ƙasar, sannan akwai Azariyawa, Kurdawa, Larabawa, Baluch, Turkmans da kuma sauran ƙananan ƙabilu daban-daban. Wanda ya zama gudanar da mulki a cikin irin wannan tsari mai sarƙaƙiya inda kowanne ɓangare ke da al'adarsa, yarensa da tarihinsa wani babban ƙalubale ne a kowace gwamnati. Idan muka kalli sassan tsaunukan, za mu ga wasu ƙabilu suna rayuwa ne a matsayin ƙungiyoyi da ke da nasu tsarin gudanarwar da kuma tarihi da ya sha bamban da na gwamnatin tsakiyar ƙasar. Sai dai duk da wannan bambanci, addini ya taka rawa sosai wajen ɗinke ɓarakar da ke tsakanin al'ummomin ƙasar. Kusan kashi 95 na mutanen Iran suna bin mazhabar Shi'a ne, wanda hakan ya zama wata igiya da ta haɗe kan al'ummar mutanen ƙasar. Sai dai duk da haka ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula da zanga-zanga tsakanin al'umma kamar yadda yake faruwa a sauran ƙasashen duniya. Wanda ko a kwanan nan mun ga yadda zanga-zanga ta ɓarke a watan Disamba shekarar 2025. Wannan zanga-zangar ta yaɗu a birane da dama kuma ta ɗauki lokaci mai tsawo ana yin ta. Haka kuma rahotanni sun tabbatar da cewa an samu asarar rayuka masu yawan gaske a wannan zanga-zanga. Masu lura da al'amura na yau da kullum sun siffanta wannan bore a matsayin ɗaya daga cikin mafi muni tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Wasu ƙasashe kuma da ke adawa da Iran sun kalli waɗannan tashe-tashen hankula na cikin gida a matsayin wata dama da za su yi amfani da ita wajen karya lagon gwamnatin Tehran. Amma a ra'ayin wasu masana daban, irin wannan bambance-bambancen ƙabilu a wani lokaci wata garkuwa ce wadda ke sanya wa dakarun ƙasashen waje wahalar mamaye ƙasar. Kusan duk wata babbar ƙasa da ta shiga wata ƙasa mai irin waɗannan sarƙaƙiyar ƙabilun takan tsinci kanta a cikin wani rami da ke da wahalar samun mafita. Wanda dalilin haka ne lokutan da tsarin mulkin mallaka ya yi ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Turawa suka gaza mayar da Iran wani yankin mulkin mallaka na dindindin kai tsaye. Wannan ya nuna cewa duk wani gagarumin sauyi da ake tsammanin zai auku a Iran zai zo ne daga cikin gida ta hanyar sauye-sauyen zamantakewa da siyasa na al'ummar ƙasar da kansu, amma ba wai ta hanyar mamayar waje ba. A matsayin misali akan haka, tarihi ya rubuta abin da ya faru a shekarar 1941 a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu, inda dakarun sojojin Burtaniya da Tarayyar Soviet don tabbatar da samun hanyoyin kai kayayyakin tallafin yaƙi da hana Jamus yin amfani da Iran a matsayin wurin da za ta faɗaɗa ikonta. Sannan ƙasar ta faɗa cikin matsanancin hali na siyasa tsakanin masu faɗa a ji a yankuna daban-daban da kuma gwamnatin tsakiya da ta yi rauni matuƙa da gaske. Mafi girman misali a tarihin baya-bayan nan game da rarrabuwar kawuna shine yaƙin da ya faru tsakanin Iran da ƙasar Iraki, wanda aka gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen biyu a watan Satumban 1980, wanda a wancan lokacin ƙasar ta Iran tana cikin wani mawuyacin hali bayan fitowarta daga juyin juya halin musulunci. Sannan cibiyoyin gwamnati suna cikin ruɗanin sake fasalin ƙasar, wanda a lokacin shugaban ƙasar Iraki shine Saddam Hussein, wanda ya ɗauka cewa wannan wata kyakkyawar dama ce ta cin galaba a kan Iran, musamman saboda matsalar kan iyakoki da kuma yanayin raunin da ake ganin sabuwar gwamnatin Iran tana ciki. Wanda haka kuma ya faru, yaƙi ya kaure har na tsawon shekaru 8 ana gwabzawa tsakanin Iran da kuma Iraki, wanda ya zama ɗaya daga cikin yaƙe-yaƙe mafiya tsawo tsakanin ƙasashe biyu a ƙarni na 20. A farkon yaƙin, sojojin Iraki sun yi wa Iran dirar mikiya tare da ƙwace wasu garuruwan da ke kan iyaka ba tare da wata wahala sosai ba, wanda da yawa daga cikin ƙawayen Iraki na ƙasashen yamma a lokacin sun yi zaton cewa bambancin ƙabilu da raunin da gwamnatin ke ciki zai sa ƙasar ta dare gida daban-daban ta kuma miƙa wuya ba tare da wahala ba. Amma maimakon haka, abin da ya faru ya ba wa duniya mamaki. Al'ummar Iran, duk da bambancin yare da ƙabilanci da fahimta, sun ajiye duk wani saɓani a gefe guda domin tunkarar wannan yaƙi da ake yi da su a waje. Bayan asarar rayuka da dama, wanda wasu alƙaluman suka ƙiyasta kusan mutum miliyan 1 daga duka ɓangarori biyun, an kawo ƙarshen yaƙin ba tare da wani gagarumin sauyi a iyakar ƙasashen biyu ba. Wanda a nan za mu fahimci cewa ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan tsaron ƙasar Iran ba wai kawai dakarunta ba ne, har ma da irin faɗin ƙasarta wanda ake kira zurfin dabarun tsaro a kimiyyar siyasa. Iran na da faɗin murabba'in kilomita miliyan 1.600, wanda wannan wani faɗi ne mai yawan gaske. Wannan yana nufin kowace irin runduna ce take ƙoƙarin mamaye Iran, to fa tana da buƙatar tsawaita hanyoyin kawo tallafi da makamai domin samun kaiwa zuwa ga muhimman garuruwan ƙasar. Kuma a dalilin haka ne zai sa su shiga cikin wani gagarumin haɗari, domin biranen ƙasar masu muhimmanci kamar su Tehran suna can tsakiyar ƙasar ne, ba wai kusa da iyakoki ba. Don haka ya zama tsarin faɗin ƙasa yana ƙara wa gwamnatin Iran wata kariya mai ƙarfin gaske a lokutan yaƙi, inda za su iya janye sojojinsu zuwa tsakiyar ƙasar sannan su kai farmaki daga baya. A ƙarshe, abin da za mu fahimta a cikin wannan tarihi shine ƙarfin wata ƙasa a fagen siyasar duniya bai ta'allaka kan yawan makamanta kaɗai ba, sai dai tarihi da nazarin tsarin halittar ƙasa da kuma tsarin zamantakewar al'umma yana ɗaya daga cikin abin da zai iya sa a ci galaba a kansu ko kuma a gagara yin hakan. A nan za mu naɗe tabarmar wannan tarihi. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun cikakkun rahotanni, tarihi, fashin baƙi da kuma wayar da kai. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.